Yawwa jama'a jihar Plateau, wannan bidiyo ne kai tsaye nake ƙara tura saƙona zuwa ga Sheikh Malam Sani Yahaya Jingir, babban malamin addinin Musulunci nan kuma jagoran Muslim Muslim Ticket. Malam, cikin girmamawa da mutuntawa ina maka gaisuwa irin na addinin Musulunci, assalamu alaikum. Malam, maganar da nake so in yi shine akan wayannan bayin Allah da aka kama. Wayanda aka ce ana zargi suna ɗaya daga cikin mutanen da suke da hannu a ta'addancin da ya faru a unguwar Rukuba. Ni ba alƙali bane kuma ni ba lauya bane. Amma ni ɗan social media ne mai ƙoƙarin kare hakkin ɗan adam, musamman 'yan jihar Plateau, 'yan Jos North, 'yan uwana kuma iyayena. Malam, muna so ko babu komai, matsayinka na malami kuma jagora a cikin addinin Musulunci, wayannan mutanen da aka kama suna da alaka da addinin Musulunci kuma 'ya'ya ne wajenka.
Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa. Wannan martani ne na uku wanda shi Aminu J Town ya fito yake faɗawa wato malamin jagora kuma ga addini, wato malamin Izala, Sheikh Sani Yahaya Jingir, inda yake jan hankalinsa game da kusakurai da yake yi, yake ta tafkawa a 'yan shekarun nan. Bayan naɗa wato sabon shugaban ƙasa na Najeriya, inda aka yi ba da gudunmawa wajen naɗa su da abin da ya shafi addini wanda ake kira da Muslim Muslim ticket, amma kuma bayan nan son zuciya da kuma tsufa duk ya bi ya dabaibaye shi, da Aminu J Town yake kira kuma sannan yake faɗa masa gaskiya. Ku faɗa mana ra'ayoyinku, danna mana subscribing da kuma alamar ƙararrawa.
Ni ba alƙali bane kuma ni ba lauya bane. Amma ni ɗan social media ne mai ƙoƙarin kare hakkin ɗan adam, musamman 'yan jihar Plateau, 'yan Jos North, 'yan uwana kuma iyayena. Malam, muna so ko babu komai, matsayinka na malami kuma jagora a cikin addinin Musulunci, wayannan mutanen da aka kama suna da alaka da addinin Musulunci kuma 'ya'ya ne wajenka. Ba mu da tabbacin abin da ake zargin su, amma kiran da muke ga Malam Sani Yahaya, a matsayinka na babban malami kuma mai faɗa aji, yana da kyau ka haɗa kwamiti wanda za su saka ido a kan binciken da ake ma wayannan bayin Allah saboda a yi musu adalci. Malam, wayannan talakawanka ne. Ina da yaƙinin a cikinsu akwai wayanda mabiyanka ne, 'yan Izala ne wanda suna son ka, suna ƙaunar ka kuma suna jin karatunka. Amma me, an kama su da cewa suna da hannu a cikin wannan ta'addancin. Ni ba lauya bane ba kuma alƙali bane, ban da tabbacin abin da ake zargin su. Amma 'yan uwana ne musulmai, ina kira ga Malam Sani Yahaya, ku samu kwamiti naku ta ɓangaren ku wanda za su bibi wannan case ɗin a duk lokacin da za su yi investigation ta ɗayan ɓangaren, ya zama mu ma akwai namu, domin a samu sahihin labari, a yi kuma bincike bisa adalci, babu cin zarafi, babu kuma mugunta. Muna roƙon Allah, muna roƙon Allah, inda gaskiya take Allah ka nuna mana. Allah, ina roƙonka da sunanka ɗari ba ɗaya. Allah, dan sunanka Malikil Mulki, idan wayannan mutanen suna da hannu a abin da ake zargin su, Allah kar ka rufa musu asiri, ka tona musu asiri. Allah, idan wayannan mutane ba su da hannu, sharri aka musu, zaluntar su aka yi, Allah tun anan duniya ka bayyana mana gaskiya a matsayinta na gaskiya. Muna kira ga duk musulman da suke Jos wanda kuke da alaka da wayannan mutanen, ku fito kuwa duniya bayani. In mutanen banza ne ku faɗa, idan kuma kun san wani abu na alkhairi akan su ku faɗa, saboda shaidar duniya ita ce ta lahira. Iyalansu kuma Allah ya ba su haƙuri, Allah kuma ya bayyana gaskiya. Amma a tura wa Sheikh Malam Sani Yahaya Jingir, uban mu, kakanmu, jagoran mu kuma malamin mu, ya taimaka su shiga cikin wannan case ɗin. Ku tsaya ku kafa kwamiti ta ɓangaren mu ma wanda za su dinga bibiyan case ɗin wayannan bayan Allah, shin abin da ake zargin su suna da hannu ko kuma ba su da hannu. Wannan alfarma ce nake roƙa a matsayina na ɗanka kuma mabiyinka kuma mai ƙaunarka, don girman Allah.
Da fatan dai kun ji duk abin da yake faruwa. To fatan mu Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Kada ku manta ku share na wannan bidiyo, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Mun gode.